محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon haɗuwa a wannan mazauni domin baje gurɓatattun bayi daga cikin bayin Allah. Muna fatan Allah ya mana jagora, kuma sannan mu muna yin ba da uzuri tun farko. Mu ba malamai ba ne ba. Mu ba malamai ba ne ba, kamar yadda malam ya faɗa. Mu ba malamai ba ne ba, mu ɗalibai ne, almajirai ne, amma masu firgita shaidanu. Idan shaidani ya taso yana tunanin zai yi wulakancin shi ya sha, to za mu ragargaje shi, amma mu ba malamai ba ne ba. Haka abin yake. To ‘yan uwa, kafin fara magana, ina ƙara haƙurƙurtar da mu saboda yanzu wajen ƙarfe 9 saura minti 2. Amma mu sani har yanzu lokacin sallar isha ne. Lokacinta ne da nassi na hadisi ingantacce. Inna hadha la waqtuha laula an ashukka ala ummati. Mai hadisin ya ce ba'da an raqadu wastaiqadu marratayn. Bayan sun yi bacci gammo biyu sun farka, wato sun yi bacci suka farka, manzon Allah bai fito ba. Suka ƙara bacci suka farka, manzon Allah bai fito ba. Sai ana gaba sannan ya fito aka yi sallar isha, saboda haka lokacin ta ne. Saboda haka shashasha wanda bai san daga inda yake ba shine yake matsawa cewa lallai sai an yi sallah a lokaci kaza. In ka ɗauke magariba, in ka ɗauke magariba, duk sallolin lokutan suna da lokuta biyu. In ka ɗauke magariba, in ka koma hadisin yana nan, kuma Malik ya fitar da shi a Muwaɗɗa. Manzon Allah ya yi sallah a wannan lokacin, washe gari sai ya yi a na gaba. Saboda haka lokacin ta ne, kar mu damu, uzuri ne ya zaunar da mu, insha Allah ba matsala. To yan uwa, bayan wannan yar karamar dan ba da uzuri, duk abin da ya janyo wannan tashin hankalin, duk abin da ya janyo wannan tashin hankalin tun watan 8, tun watan 8 izala ba ta ƙara zama lafiya ba. Tun watan 8 izala ba ta ƙara zama lafiya ba. Dalili, tun da malam ya ɗauko wannan bom ɗin ya ɗan jefa musu. Ya ɗauko wannan ƴar tsakuwar, ƴar tsakuwa ce fa, ƴan mitsitsiya, sun fa daɗe suna hurgo mana ita. Amma tun da malam ya ɗauko ta ya hurga, suka birkice, har yau sun ƙi su zauna lafiya. Yau ka ji su sun ɓallo can, gobe ka ji su sun ɓallo can. Kuma ta inda za ka gano wannan abin ne ya ishe su, sun rasa yadda za su. Duk mazauni sai sun san yadda suka yi suka lakuto wannan mas'alar, saboda su ƙara nuna mana cewa wannan ce fa ta saka suke zaman har yanzu. To in dai wannan ce kuwa, to ku sani akwai su suna nan fa da yawa. Suna nan fa da yawa fa. Wannan da suka faɗo yau akan littafin malaminmu kuma babanmu, mujtahidi mai ƙoƙarin ɗora mutane akan gaskiya, mai ƙoƙarin kore mutane daga ƙarya, mai ƙoƙarin in ya baka karatu sai ya baka ainihin root na karatun, ainihin sai ya baka. Malam Khalifa, Malam Matsaci, haka yake duk wanda ya taɓa karɓar karatu a wajensa, ko a wajen lakca, in zai baka karatu sai ya ƙwaƙulo, sai ya gaya maka ga ainihin inda gurin yake. To shine yau sai suka faɗo akan Awasif. Saboda shi wannan littafin na Awasif, ina jin idan ka ɗauke Fitnatul Wahabiyya, kun ji ai shi wannan Basharin yana faɗa ko dan ba Bashir ba ne, Basharin. Kuna ji ai yana faɗa ko? Yana cewa akwai Fitnatul Wahabiyya, daga nan ya ciro yana fassara musu abin da ake nufi da Fitnatul Wahabiyya, wato fitinar 'yan izala. To ni ne ya burge ni a guri ɗaya, dan da yawa za ku ga 'yan izala ba su fiye ambatan sunansu da 'yan izala ba, sai su dinga yin munafunci suna cewa ahalis sunna, ahalis sunna, alhalin ba ahalis sunna ba ne ba. To shi na ga yana da jara'a ta ya ce 'yan izala, to ta nan dai mun gode maka. Eh, ta nan dai mun gode maka, yawwa.
Ka dinga ambatan ku da sunan ku da Allah, yadda za mu tabbat, yadda wanda ma ba mu ba zai dinga tabbatarwa ku ne. To shi yana iya ambatan kansu da yan izala. To wannan littafin na Awasim, an ka ɗauke Fitnatul Wahabiyya, wanda ya kamata wannan littafin a fassara shi da Hausa, yana da kyau a fassara shi da Hausa domin wanda bai iya Larabci ma ya zamto zai iya karanta shi. Ba shi da yawa littafin, ɗan yan warakata ɗin yan kaɗan ne. Yana da kyau wani mai ƙoƙarin ya fassara shi da Hausa, a samu wani shi kuma ya buga, kowa ya zamto zai iya karantawa. Wallahi da za ka ga yadda ake gudu daga izala, billahi lazi za ka ga yadda ake gudu daga ita. Eh, domin shi Fitnatul Wahabiyya an yi shi ne akan kakan izala na uku. Eh, ita izala tana da iyaye guda uku. Eh, na ɗaya Harqus bin Zahir At-Tamimi la'anatullahi alaihi, shine ubanta na farko, shine ubanta na farko, shine wanda ya ce wa manzon Allah baka yi adalci ba. Zulkhuwaisara kenan. Harqus bin Zahir At-Tamimi shine ubanta na farko. To daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min di'i hadha qaumun, a tsakan wannan munafikin akwai wasu mutane da za su fito. Sai Ibnu Taymiyya ya fito. Babanta na nawa kenan? Na biyu. Da yayi abin da yayi, abin da yayi, abin da ya tafi, sai dan Abdul Wahhab sai ya fito. Kakanta na nawa kenan? Na uku. Shine kakanta na uku. To sai bayan shi ga wasu nan, ga wasu beraye nan su ma suna ta fama. To shi Fitnatul Wahabiyya an yi shi ne akan dan Abdul Wahhab. To daga wannan littafin an ka ɗauke shi sai ka saka Adduraru Saniya, shi ma Bashar ya faɗe shi. Duk mutum ɗaya ne ya yi su, firraddi alal Wahabiyya, duk mutum ɗaya ne ya yi su. Shi ma wannan ka karanta shi lallai za ka ƙara gudu daga wannan bala'i. To in ka ɗauke wa'innan littattafan, to gaskiya bayan su sai a wasu. In ka ɗauke wa'innan, to sai a wasu. Eh, shi wa'incan iyayensu na can da wa'inda suka gabata sun tafa manya za su kau da su wa'innan littattafan guda biyu. Don ko yanzu ka neme shi a social media, zaka Google za ka same shi, amma kana ganinsa za ka ga sun fara mai ta'aliki cewa wannan littafin cike yake da ƙarairayi akan ku bari mana wanda ya karanta ya gano ƙarairayi. Ku bari mana wanda ya karanta sai ya gano ƙarairayi. Kana neman wannan littattafan za ku ga sun fara muku tufa, wannan littafi ne wanda yake cike da ƙarairayi akan ka bari mai karatu, in dai wanda ya je kansa, ka bar shi mana ya karanta ya gane me a ciki. To daga shi sai a wasu. Dan ni lokacin da littafin ya zo hannuna, ina malam na ne bani shi, ina duba na ce kai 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 kai, lallai ba za a zauna lafiya da malam ba, ba za a zauna lafiya da malam ba da ba. Da na duba littafin nan, saboda littafin ai kanabil yajawiya ne, kamar ka ce kanabil yajawiya, wasu bama bamai, wasu manya manyan duwatsu na hannu wanda in ka kama ba wahabi za ka halaka shi. Eh, wannan littafin ba. To a cikin littafin malam ya taɓa abubuwa da yawa wanda suna ta fama, suna ta fama. Dama kare kafin su an sha fama da wannan fa'arul izala ko? An sha fama da shi, ɓeran izala. An sha fama da shi. Ina jin shi ne ma ya ce shi bai ma yadda malam ne littafin ba. Shi yana ma da shakka bai ma ya aka ce to ba shi kawai yi naƙadinsa, yi naƙadi. Kawai ba shi yi naƙadi. To kuma yanzu in san samu ne, in san samu ne, ai ba sai kun yi sumo galin ba. Ai ba sai kun yi sumo gal ba. Ina su turamol? Ina su turamol? Eh? Ina su gwanjan gadon kaya? Suna ina? Ina su gafiyar rijiyar lemo? Suna ina? Su yi sharhin, ku yi mai naƙadi mana. Ku yi wa littafin naƙadi mana. Tun da kun kasa, su ma wa'innan ɗin da suka zo to su yi mai naƙadi. In ya so sai su ba mu a hannu.
In ya so sai mu duba mu. Mu ba malamai ba ne, amma dai in kun ba mu za mu iya duba. Eh, to a ciki malam yana cewa shi dai bai ga wani ɗaya ba wanda ya cutar da musulunci irin ɗan Taimiyya. Eh, ni ka san ina magana ne da wani irin harshe sosai na ɗan yanzu. Eh, ya ce shi dai bai ga wanda ya cutar da musulunci ba irin ɗan Taimiyya. Eh, ya ce shi dai bai ga wanda ya cutar da musulunci ba irinsa. To kuma wannan a zahiri ba ma sai an yi da nisa ba, malam da ya fitar da karatuttuka wanda suke tabbatar da haka, amma a kusa-kusa wancan kakan nasu Fahar Kus bin Zahir Zulkhuwaisira, lokacin da yawa manzon Allah abin da ya masa, a wata ruwaya aka ce sai Umar ya tashi ya ce ya Rasulullah, da'ani adribu unuqahu, banni in sare wuyan munafiki kawai. A wata ruwaya aka ce a Saifullahi al-Maslul ne, Khalid bin Walid. Amma mai manzon Allah ya ce da'ahu, bar shi, in ka kashe shi sai a ɗiba a ce Muhammad yana kashe mutanensa, sai a ce Muhammad yana kashe mutanensa, bar shi. To duk tsiyar Harqus bin Zahir manzon Allah ya hana kashe shi. To kai me yasa haka kawai sai ka dinga fitarwa da manzon Allah jama'a daga cikin da'irarsa? Wannan ba cuta bace ba? Buni buni ka ce wancan kafiri, buni buni ka fitar da wancan, buni buni ka fitar da wancan, buni buni ka ɗauke wancan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa wa mutane, kada ku kuntata musu, ku yi wa mutane bushara ta alkhairi, wala tunaffiru, kada ku dinga kore su daga alkhairi. Wannan korewa ce daga alkhairi ta kai gaba ɗaya ma ka ce mutum ya bar da'irar. To yanzu dan Allah a duniya yanzu waye suke gwanjan kafirci irin Izala da sunansu a Najeriya, Wahabiyya da sunansu a Saudiya, Salafiyya da sunansu a ina, Ta'awun da sunan, duk ƙarya suke, Izala ce kawai. Su waye suke gwanjan wannan kalmar dan Allah yanzu a duniya sama da su? Wanda yake da alaka da sufi, yaushe dago kai ma ya ganka yana can yana fama da zikirinsa, yaushe dago kai ya ganka har da zai ta ƙoƙarin sai ya fitar da kai, shi yana can yana ta fama da zikiri da salati. A ina ma ya biya ta taka ma ballantana ya ta ƙoƙarin sai ya fitar da kai. Saboda haka ko iya wannan dalilin ai ya tabbatar babu wanda ya cutar da musulunci irin ɗan Taimiyya, sai kuma wakilansa da suke bayan ƙasa har yanzu. Abu na biyu, malam ji yayi abin da zai, amma dai zan ƙara tirzawa. Abu na biyu, akan makallahu da shi wannan bawan Allah yake magana akan Mirqatul Mafatih. Ni abin da na fahimta, saboda da aka turo min link din, ina fara karɓa da na ji yayi maganar Mirqatul Mafatih, sai na ce da matata ke ɗauko min Mirqatul Mafatih. Eh, sauri ɗauko min shi a kwaba. Naga ta tafi tana duru-duru, na tashi na je na ɗauko shi. Kun gan shi nan. Me sunan me kuka gani? Bashir Muhammad Nur Alkanawi Al-Aujari. Ba fakin Aujari muke ba, garinmu ne. Ya garinmu ne fa. Kuma kowa ya fito ya faɗi garinsa wani in ya isa. Sai na ce a ɗauko min shi. Abinda na fahimta, wannan bincike ne na ƙwaƙwaf malam ya faɗa, ya sa ya shiga Google ya duba wannan shafin da malam ya faɗa. Amma ba shi da littafin. Ba shi da littafin. Domin littafin littafi ne na nazari, yana cikin Ummahatul Kutub. Ba irin ƙananan littattafai ba ne, mujalladi 11 ne. Wannan na uku ne. Wannan na uku ne, mujalladi 11 ne, ba kasafai ake samun shi a wajen ɗalibi ba. Sai masu naci, masu ƙoƙarin san kwakule a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ta inda zaka tabbatar kawai a gurin ya jira, ba shi da littafin kuma ba karanta littafin ne ba. Da ya kore ya ce gaba ɗaya mujalladin ma bai magana akan aƙida ba, wannan sai ta sa ne dariya. Na ce a'a, to in maganar aƙida ake yi, littafin mujalladi na ɗaya ne. Ya yi magana akan aƙida, sai ya yi magana akan ilimi a ƙarshen mujalladi na ɗaya. Ni alhamdulillah wannan littafin ni ba nazarinsa nake ba, ni wallahi saka min shi aka ina karanta shi. Tun 2008 nake bin shi a wajen babana, ni shafi shafi bayan shafi. Ni karanta min shi aka yi. Ni ba wai nazari, ba wai iya nazari, ni karanta min shi aka yi. Littafin. Malam Aminu tun muna tare a KCC.
To a lokacin wannan littafin na shanye na ɗayansa na tafi. To ina ji ya kore gaba ɗaya babu, sai dai dariya na ce a a a a akwai matsala. Wannan ta tabbatar bai bi littafin ba. Eh, dan da ya bi shi zai ce wannan nusukar da take hannuna shafin da malam ya faɗa ba a nan karatun yake ba, yana shafi kaza. Ai dai akwai. To sai ya ce a'a babu, duka babu, in za a ba shi mukullin aljanna wallahi ba zai iya kawo shi ba. To rantsuwa a musulunci kala uku ce. Rantsuwa a musulunci kala uku ce. Ɗaya tana da kafara, ɗaya ba ta da kafara kuma ba ta da laifi, ɗaya ba ta da kafara sai narkon bala'i da azaba. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, wannan ba ta da kafara ba ta da zunubi. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, wannan tana da kafara. Me fa kafaratu? It'amu asharati masaki min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Wanda bai samu ba fa, faman lam yajid salasati ayyam. To kai bashari, kai bashari ko masanci a sayyadi ne ko kai bashari, ko dai ka je ka ciyar da katti 10 a kamar misalin ka guda 10, ko dai kai musu sutura, ko kai azumin kwana 3. Wannan ce akan ka, saboda kai walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Idan kuma rantsuwar ta ukun kai wacce ita kuma ba ta da kafara, bala'i ne kawai a cikinta, ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aymanul ghamus, da rantsuwar ƙarya. Ita wannan kawai sai dai fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. To in wannan kai to fatarabbas, in waccan kai to ga kafara nan. Mun san kuma ba ta farko kai ba, karatun gashi nan kuma ba a aƙida malam ya kawo karatun ba, yana magana ne akan hadisin Allah yana saukowa, wannan ce ta sa ya kawo hadisin. Gashi kuma an nuna maka shafin, yawwa an nuna maka shafin, ɗan bambancin shafuka ne. Shi malam ya ce shafi na 300 ba mamaki nuskar da take hannunsa, wannan nuska kuma ta fi yawa, ita kuma shafi na 270 da wani abu ne ko akwai. Saboda haka kafara ɗan nan, eh kafara bashari, eh na
Yanzu duk abubuwan da suke cikin littafin nan iya wanda suke da challenging a kai kenan.
eh
Amma duk shauran abubuwan da aka zuzzuba a ciki duk sun yarda kenan.
To iya nan suka, to ai sai ka san sai sun dandale, sun ga ga wata makama nan za su iya hawa. Duk littafin wa iya abubuwan da kuka gano kenan. To ƙarshe bayan ya gama laffu wa nashiru mu washwashin ɗinsa, ba murattabun ne ba, bayan ya gama laffu wa nashiru mu washwashin ɗinsa, a ƙarshe sai ya ce to ai sunan littafin ma bai zauna ba, sai suka tuntsire da dariya. La ilaha illallah. Sufaha'ul ahlami ya'ti fi akhir zamani qaumun hudasa'ul afnani sufaha'ul ahlami yaquluna min qawli khairil bariya law adraktuhum la'aqtulannahum qatl adi. Nan ji manzon Allah. Sufaha'ul ahlam ne. To wanda ya tara a gabansa ba kowa ne ya iya alifin ba'un ba. Ya ɗauki littafin da yake challenge ya ce sunan ma ba a yi daidai ba, ba dole sai dariya ba dan Allah. To amma me ba a yi daidai ba a sunan littafin, tunda malam bai taɓa nan ba ne, bari in jira. Awasimul ummatil muhammadiyya min alqawasimil wahabiyya al-musamma aqta al-wahabiyya fi haqqi llahi wa haqqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sunan littafin awasimul muhammadiyya, abubuwa na tsare-tsare, wato kariya na al'ummar annabi Muhammadu, minal qawasim, daga abubuwa na kama karya da abubuwa na rashin mutunci, alwahabiya na wahabiyawa. Abin ambato a qata'ul wahabiyya, kusakuran wahabiya fi haƙƙin lahi, a cikin haƙƙin Allah wa haƙƙin rasulillahi da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me bai daidai ba? Me ye bai daidai ba? Ka ce wai malam za ka ja masa sakara ɗaya irabi.
To dai daman idan ka duba alfiya ta Imam Suyuti ta nahawu, ya kawo su an kawo su baituka a farko ko? Annahu zainul lil fata yukrimuhu haythu ata man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. Shi nahawu da kake kallon shi zainul lil fata, ado ne ga saurayi, yukrimuhu haythu ata, duk inda ya je wannan yana girmama shi, yana sa mutane su girmama shi saboda yana da wannan abubuwa. Amma fa malam ya ce man lam yakun ya'rifu, wanda ya san bai san shi ba, fa haqquhu, to haƙƙin wannan mutumin idan ya shiga cikin jama'a an yaskuta, ya shiru, ya shiru a zauna lafiya. To kai a wajen gigiwa ka sai ka nuna mana ai kai bala'i ne a harkar nahawu. To mu dai ba bala'i ba ne, mu almajirai ne, mu almajirai ne. Amma idan za ka bi irabin sunan littafin, in ka ɗauke shi a haka yadda yake a wasimul ummatul muhammadiyya, to awasim za ka yi mai irabi cewa mudafun ilaihi ne. Mudafun ne, za ka ce mudafun ne. An fahimta? Za ka ce mudafun ne. Al'ummati za ka ce mudafun ilaihi. Al-muhammadiyyati, za ka ce awasim al'ummati al-muhammadiyya, awasim mudafun, al'ummati mudafun ilaihi majrurun wa huwa mudafun. Ko kuma al'ummati al-muhammadiyya, al'umma din ya zamto na'ati ne na umma. Al-muhammadiyya na'ati ne na wannan al'ummar. To idan ka ɗauke shi a haka, to shikenan. Amma za ka ɗauke shi ta wani ɓangaren, haza kitabu. In ka ɗauke shi haza kitabu, sai ka ce haza ismul ishara mabani ala sukun fi muhalli rafa'in mubtada. Idan irabi za ka yi basiti, ka iya ƙara buɗa ka ce ha litanbih la mahalla lahu min al-i'rab, za ismul ishara mabani ala sukun fi muhalli rafa'in mubtada, kitabun khabarun marfu'un wa huwa mudafun. To in wannan hanyar ka biyo, to awasimi sai ka sauka ƙasa kuma yau sai ka ce awasimi mudafun ilaihi majrurun wa huwa mudafun, shi ma sai ka ƙara zarcewa al'ummati mudafun ilaihi majrurun. To idan wannan ka biyo, to in za ka yi irabin ɗazu sai ka ce mudafun ilaihi ne, awasim ɗin ya tsaya a matsayin mudafu saboda an shafe mai gidan shi, sai ya tsaya a matsayin mudafu. To daman nan bai ce komai ba, haka ya haƙura nan gani nan bari, bai ce komai ba. Amma sai ya gaba min alqawasim, wannan min din la mahalla laha, ƙarya kake, la mahalla laka dai, la mahalla laka dai. Dan nan masu nahawu da wayan tsiyayo, to ko kuskure malam yayi ba sai ya fita ba. Masu nahawu da wayan tsiya, ko kuskure ne malam ya ya fita. To koma min ai la mahalla laha min al-irabi, sai ko ashe ba min din yayi magana ba, al din ya ce wai ba za a ce min al-qawasim al-wahabiyya ba, kawai in ya ce min qawasim al-muhammadiyya ya isa. Ya sha shayi wai shi, ya sha shayi na buzaye inda daga can yake. To min din ita za ka iya kai ta gida biyu, za ka iya cewa bayaniya ce, amma ka ajiye ta a tabi'idiyya min alqawasim almuhammadiyya, min alqawasim alwahabiyya. Wato daga wani tunda dan tsakurowa aka yi bala'in wahabiyya ya fi ƙarfin wayannan. To malam ya dan tsakuro ai min ba'dil qawasimil wahabiyya. An fahimta ko? Yawwa, idan tabidiyya ka ɗauka, in bayaniya ka ɗauka, ai daga bayanin bala'o'in izala. Amma ya ce in za a ba malam makullin aljanna ba zai iya wannan min alɗin, bai san yadda zai da ita ba. Ga ɗan min tsitsin, ɗan min tsitsin almajirin malam ma ya fitar da irabin nata. An fahimta? To saboda haka min alqawasim alwahabiyya da qawasim da alwahabiyya, shi kuma na'at ne da man'ut. Shi kuwa man'ut na'at yatba'u alman'ut fi rafi'ihi Wa nasbihi wa jarrihi wa tazkirihi wa ta'anisihi wa jam'ihi wa kullu shay'in. Kawai yana bin man'ut komai, a komai bin man'ut yake. Ka gane irabin nan? Dan nan? To idan ka ɗora al-musamma, al-musamma nan zai zamto fi'ilin zai zamto tunda ba a fi'ili ya zo ba, amma an ka juya shi zai zamto dai fi'ili ne majhuli kuma an shafe na'ibul fa'il ɗinsa. To in za ka ɗora sai ka ɗauki akhda'a, sai ka ɗauki akhda'a shin da shi wannan fi'ilin maf'uli biyu yake buƙata. Fasan maituhu mu ɗaya, Ibrahima biyu. An fahimta? To kuma tunda ya zo a majahuli, to shikenan an shafe na'ibul fa'il ɗin nan a kaɗa, sai ka ce tunda an shafe maf'uli ɗaya, to wannan ya zama to masiwan na'ibi. Akhda alwahabiyya. Kaga nan alwahabiyya ita ma ta zo mudafun ilaihi majrurin fi harfu jari ko yawwa haƙƙi majrurin bi fi ko yawwa huwa mudafun allahi lafazul jalala mudafun ilaihi majrurun wawul adafi wa haqqi shi ma mudafun ilaihi din ne rasuli mudafun ilaihi majrurun wa huwa mudafun wal ha'u damirun muttasilun mabniyin ala al-kasri tunda wa haqqi rasulihi ne kasa za a sauka fi mahalli jarri mudafun ilaihi sallallahu alaihi wa sallama. Ko ita ma sai an maka irabin ne? Ko ita ma sai an maka ko ita ma sai an maka irabin sallah madin mabni al-fatati ko bil fatati al-muqaddarati ala al-alif Allahu lafazul jalala. Ai ku bari in kai shi saboda ya tabbatar fa muna dan taba, ba yi muke sosai ba, amma muna dan taba Arabiya ba. Ba mu ba yi muke sosai ba, kuma mu ba mu zuga kanmu mun iya ba, amma dai muna dan tabawa. In garuje ya zo fa muna gane shi, shine magana kawai. In garuje ya zo fa muna gane shi. To in ka gama irabu sallallahu alaihi wa sallam gabaki ɗaya, jimlar za ta kasance khabariya ce. Wato kaga za mu koma ina kenan? Balaga. Jimlar khabariya ce lafazan, khabariya ce lafazan, amma insha'iyya ce kuma ma'ana. Wannan kuma a wajen masu balaga. To suna mun kubatar da suna, malam ya kubatar da wannan, malam ya zaman shi, malam khalifa wallahi ba ya zaman shi ga ƴan shi nan ƴan mudi mudi wallahi zan isa ya zaman shi mulla dai gashi kuma wai ka zo ka karɓi yadda ake faɗan sunan malamai. Duk mafi yawanci idan ka duba, tun da yanzu muna lokaci na social media, duk idan ka duba a rubutu mulla suke saka, ba sa sa alif da lam, mulla suke saka. To shi wannan shi ta ruɗe shi, ai lallai ga yadda yake a nan a goshin littafin al-mulla Aliyu al-Qari. Kai shikenan. To wannan a maganar sunan littafi kenan, mun yi difa'i. To kuma a ka'idar wa'annan mutanen malam, an yi difa'i ba a barin saka a ɗebo wasu marmarayi a bi su da su. Eh kware ko wallahi ba ku isa ba, wallahi ba haka kawai za mu ƙyale ku, wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba. Eh to bayan mun yi martani akan littafi, mun yi magana akan da ya ce babu wallahi a cikin Mirqatul Mafatih, mun kawo ko? Mun kawo ko? To bayan wannan, to mu koma kan kawo kawo kawai. Mu tafi kan uban nasu na biyu, dan tayi miya ba za mu ƙyale shi ba haka wallahi. Allah baka isa ba. Ba mu ƙyale shi ba haka. Eh shi dan akwai masalar lokaci ko? Eh shi Ibnu Taymiyya Duk abin da za mu faɗa a kan shi, malamai sun riga sun faɗa. Kuma suna tunanin ba mu san wannan faɗin ba ne, suna tunanin iya Awasim ne kawai. Kafin Awasim, ga akhta'u Ibn Taymiyya na, ga akhta'u Ibn Taymiyya ne wannan littafin na akhta'u Ibn Taymiyya, wanda Sayyid Ash-Sharif Ad-Daktor Mahmud As-Sayyid Sabih ya yi shi, sai da ya kawo akhta na Ibn Taymiyya guda 96. Duk ka gama amsa su ne ka taho kan Awasim? Ka gama da su ne? Ko kana tunanin su mutane ba sa sana da su? Sai da ya kawo guda 96 daga cikinsu, kuma kowanne ya kawo zai nuna maka cewa ka tafi mujalladi na kaza, shafi kaza, za ka ga wannan, kuma sai ya yi sharhi. To daga cikin munanan abubuwan nan na akhta ɗin na Ibn Taymiyya akwai fa wannan qadiyar ta waccan ayar, walau an wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka al-ayata. Kai ƙarshen ayar. To a ƙarshen wannan ayar, mafi yawanci masu tafsiri, har ɗalibinsa Ibn Kasir, har ɗalibinsa Ibn Kasir ya kawo kissar wani balarabe ya zo kabarin manzon Allah, ya faɗa gaban kabarin manzon Allah, ya ce, ya Rasulullah, na ji Allah ya faɗa a cikin littafi. Sai ya karanta wannan ayar cewa da za mu abin da ba daidai ba, mu zo maka mu roki Allah ya gafarta mana, mu roki ka sa baki a wajen Allah ya gafarta maka, da mun samu Allah ya gafarta mana. To gani na zo maka ya Rasulullah, na yi laifi, ka sa baki Allah ya gafarta mu. A duba tafsirin ɗalibin Ibn Taymiyyah, Ibn Kasir, akwai ya kawo wannan. Sai yayi baituka guda biyu yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da ya zo akwai wani mutumi a gefe. Bayan ya gama ya tashi, kawai wannan mutumin ya kwanta bacci, sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka je ka gaya wancan a Arabi din an gafarta masa. Wannan yana nan a cikin Ibn Kasir, yana nan. Qurtubi kuma da ya kawo nashi dabari ne ko Qurtubi, shi kuma ya ce ai mutumin ne da kanshi ma ya ji sauti daga kabarin manzon Allah yana cewa an yafe maka, an gafarta maka. To shi dan Taymiya da ya zo nan sai ya ce duk wanda ya yi ji wannan to ya sani ba manzon Allah ne yake amsa masa ba, shaytani ne yake amsa masa. Yana nan a cikin Akhta'u Ibn Taymiya, a duba. Ya ce duk wanda ya ji wannan ba manzon Allah ba ne, shaytan ne. To amma kuma wani abin dariya, shi mai littafin yana sauka kasa sai ya ce amma fa wai abin da ya ba mamaki, wai shi Ibn Taymiya wani lokaci kuma wani ɗalibinsa yana gaya masa cewa wani ɗalibinsa ana cewa da shi a Sheikh Saleh Yusuf min ashabina, yana daga cikin sahabban Ibn Taymiya, annahu ra'ani fil manami, cewa ya ga Ibn Taymiya a cikin bacci, wa ana ukhatibuhum, ina yi musu khutuba. Shi ɗalibin yake ga Ibn Taymiya cewa na ganka. Fa qultu, shi Ibn Taymiya sai ce masha Allah, saboda shi aka gani la ba nan. Amma in aka ga khairu khalqillahi yayi magana, a'a, shedan ne. Kuma alhalin manzon Allah sai duk wani abu nawa shedan baya iya shiga. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, fa inna shaytana la yatazaya bi. Da hadisin yana nan. Ina wai magana kuna nacin karanta hadisi ne? Ba wa'innan ne? Ba wa'innan ne? Wannan fa yana nan a cikin Akhta'u Ibn Taymiya. Dan Allah in mutane sun san wannan, ba yadda akuya za ta gudu in ta ga kura ba, haka mutane za su dinga gudu ba in suka ga dan izala. To wannan ɗaya kenan. Ɗaya wannan akwai cewa ya kawo a cikin akhta'u ɗin nan cewa Allah maɗaukaki sarki da ya saukarwa da manzon Allah inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Cewa wa yahdiyaka siratan mustaqima, wai Allah bai shiryar da Annabi Muhammad ba sai bayan wannan.
A duba Akhta Ibn Taymiyyah, ni karantawa ne, ba faɗa ta bace ba, ni ba na ba ne ba, faɗa ta bace ba. An kawo a cikin Akhta Ibn Taymiyyah kuma ya kawo marji'i. Saboda haka sai ka je ka ɗauko littafin ka duba, alabashi sai ka je sai ka fito duniya kana to me littafin nan da ya ce a duba marji'i kaza, na duba babu. Ni karanta kawai ne, maimaitawa ne. Wannan fa yana cin aka dawo Ibn Taymiyyah. A wajen Ibn Taymiyyah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba ne ya cancanta da maqamul Mahmud. Akwai Annabi Isa, yana nan a cikin Akhta Ibn Taymiyyah. An gane ma nasuhu ma wa ta'akhkhurul masih an al maqam al Mahmud huwa min fadail al masih wa ma yuqarribuhu ila Allah. Yana nan wannan abin da na karanta yana nan a cikin Akhta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kusan dukkan sahabbai da yawa ba su tsira ba a hannunsa. Da yawa sahabban manzon Allah ba su tsira ba a hannunsa. Da yawa sahabban manzon Allah ba su tsira ba a hannun dan Taymiyyah. To sahabban manzon Allah ba su tsira a wajenka ba, za ka tsira a wajen mu? Wallahi sai mun yi maka ta yayan mu Malam Abdul Fatih, sai mun zane ma jikinka. Ka san shi yau Abdul Fatih haka yake cewa in kuka yi mana laifi Ibn Taymiyyah za mu ɗauko mu zane. To ba laifi, saboda ai man yahun yasuhunul hawanu alaihi mali jurhi bi mayyitil ilami, ya wulaƙanta kansa wajen gaya wa sahabban manzon Allah magana. Shi waye za mu ƙyale shi? Ya kai su ne? Ya taba su? Ba za mu zane shi ba mu? Su da suka zo a cikin nasi wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Kana ciki ne kai? Kana cikin walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Kana cikin nan ne dan Taymiyyah? Kana cikin nan? Kana cikin lil fuqara al muhajirin alladhina ukhrijuu min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu? Kana nan? To wa'annan dama an kace kana nan ma za mu ce ƙarya ne, saboda baka isa ka shiga ba, lokacin ya wuce. To baka cikin na ukun ma, walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Bai shigo nan ba ma, ya za mu ƙyale shi? Ku ba mu karafa mu bige shi kawai. Ya ku ba mu kawai mu buɗe mai aiki. To ga ɓannar shi da tafi kowace lalata. Daga nan ya kulle ƙofa, muka zama wanda zai ƙyale ba, wanda zai ƙyale. Ya ce laulam takun. Shi ne Akhta'u ya ce wannan magana ta zo a fatawa mujalladi na 2 shafi na 337, haka mai Akhta'u ya faɗa. Ya ce laulam takunu taubatu ahabbul ashiya'i ila Allah, ba da ban wai tuba ita ce mafi soyuwan abu a wajen Allah ba, lamabtuliya subhanallah. Akwai matsala. Kalmar ce mai kwari, mala ya ce man da dalili babu abin da zai tawo mu dinga faɗan irin wannan kalmomin. Ya ce wai ba daban tuba shine abu mafi soyuwa a wajen Allah ba, wai da Allah bai jarrabi annabi Muhammad da laifi ba. Ga shafin da mai Akhta'u ya kawo, wannan ba faɗa ba ta bace, kakka ce ni na faɗa, a'a kawai karantawa ne, ni ba ruwana. Ni ko dan akan Ibn Taymiyyah akai ba zan iya karantawa ba, ba abin da ya sha mun kai, karantawa zan makara la'anta shi. Haka ya kawo. To Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. To duk halitta babu kamar Annabi Muhammad, baya laifi, bai yi ba kuma ba zai yi ba, baya yi, ma'asumi ne. Mu a wajen mu daman da annabawa da mala'iku su kadai ne masumai, Duk wanda ba annabi ba, ba mala'ika ba, masu yi ba ne ba, zai iya daidai, zai iya yin ba daidai ba. To ballantana shugaban annabawan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, to shi ma bai kuɓuta ba a wajen dan Taymiyya. Mai Aqidatul Awwam ya ce ismatuhum kasairil mala'ika wajibatun wa fadlul mala'ika. Ismar annabawa kasairil mala'ika, yadda mala'iku suke katangaggu haka annabawa suke katangaggu, sai dai fadlul mala'ika, su sun fi mala'iku girma fa, sun fi mala'iku girma fa su annabawa, sun fi mala'iku girma su annabawa. To haka yake a wajen ɗan Taimiyya fa. Shi ne fa wa'innan in aka taɓa shi kuma jijiyar su take tashi. In ka taɓa Ibnu Taymiyya a wajen ɗan izala, ka gama ɗaga mai hankali, ka gama dugun zama mai rayuwa, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai ya ga ya yi maka raddi, saboda ka taɓo allar rantsuwarsa. To wai Ibnu Taymiyya aka aiko muku ne ko Annabi Muhammadu? Mu shehunanmu da malamanmu mun ce muna son su ne kawai da suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai ku me yasa kuke irin wannan makahuwar biyayya ga dan Taymiyya ne? Aba da Allah. To wannan kenan na farko. To akwai na biyun, ubansu na biyu, dan Abdul Wahhab, shi kuma dan muku ƙurunƙus, ubansa ma yayi tir da matafiyarsa. Ba magana ta ƙare ba, in manya ba su sa maka albarka ba, kana tunanin zaka kai ne? Zaka kai ne? Wa wasaina lil insani bi walidayhi husna hamalatuhu ummuhu wa wasaina lil insani bi walidayhi ihsana, ko hamalatuhu ummuhu karhan wa wada'atuhu karha, ko kuma can hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana wa abudu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. To baban Muhammad dan Abdul Wahhab ma yayi masa tahziri ya bar wannan hanyar tashi, ya ki bari. Akwai yadda ba za a gani ta hanyarsa ba. Dan uwansa Sulaiman bin Abdul Wahhab shi ma malami ne, shi ma ya ja mai kunni, ya yi masa nasiha ya bar wannan matafiyar tasa. Ƙarshe ɗan uwan nan nasa ma sai da ya gudu daga garin saboda ya ga yana take-taken kashe shi, saboda yana masa nasiha. To ya za a yi ko ba za su dinga kashe mutane ba haka kawai? Ai ba a banza suka ɗauko ba, za su yi ta halaka mutane haka kawai. Subhanallah. Fa ajaba shaykh bin nafi, sai dai ban karanta mas'alar daga baya ba. Zawaji shaykh al-awwal sa'ala abu أنا تزوجت بساي خطبت وأبي لم يتدخل ولا. To saboda ban hankali na yayi nan, ban biyo mas'alar daga farko ba. Wannan ibn Abdul, wannan ke waye? Abdul Wahhab, wanda ake musu laƙabi cewa Wahabiyawa. Shi wannan zuhurinsa bala'i ne kawai, saboda kashe-kashe aka yi ta yi da yaƙe-yaƙe wajen sai ya tabbatar da wannan musifar. A duba Fitnatul Wahabiyya, a duba Fitnatul Wahabiyya za a gani. Malamansa duka sai da suka fahimci wannan yaron akwai bala'i a kansa, suka dinga tsoratar da shi, suka dinga mai nasiha, amma ya ƙi. To yana da wata ɗabi'a, duk juma'a in ya hau minbari sai ya ce man tawassala, man tawassala, duk wanda yake yin wannan tawassuli to fa huwa kafirun. Eh, musulmi wannan kafiri ne. Duk wanda yake yin wa man tawassala bin nabi faqad kafara. Wannan duk in ya hau kuɗuba ranar juma'a sai da wannan yake cikawa. Da ɗan uwansa ya gaji Sulaiman sai ya ce kai, wai kai Muhammad, wai nawa ne arkanin Islam ne? Sai ya ce biyar. Ya ce a wajen mu ne biyar, kai dai a wajen ka shida ne. Ce kai dai a wajen ka, shi wannan faɗan uwansa ne shaƙiƙi yake ga mai, kai dai a wajen ka shida ne.
Akwai wannan wa man tawassala bin nabi fa huwa kafirun, wannan ita ce ta shidan a wajen. To wannan kenan yan uwa, haka yake. Kuma babansa mutumin kirki ne, dan uwansa mutumin kirki ne, kamar yadda wancan wanda ya muhadarar nan ta biyu, wani mai jiki da suka kira shi yake cewa da muna karanta Alburda, kaga ya nuna da babansa wa kana abuhu ma saliha. Sai dai fa khalafa min ba'di khalfun, amma wa kana abuhu salihan, amma fa khalafa min ba'dihi khalfun. To kuma kusan dukansu fa kana abuwahum, kusan dukansu, sai dai fa khalafa min ba'dihim khalfun. To wannan akan dan Abdul Wahhab kenan. Akwai abubuwan, amma shi ma ku duba fitnatul wahabiyya, fitinar yan izala inji Bashari. To wannan mun dan jefa wasu duwatsuna sai ya khatima. Eh, sai khatima. Akan maka Allah, dole za mu ɗau tsari yanzu. Idan izala suka yi mana laifi, idan laifin nauyin shi ya kai 100, za mu kamo ɗan Taimiyya mu zane. Wannan manhaji zan bayan yanzu. Za mu kawo ɗan Taimiyya mu zane shi in ya kai 100. Idan ya yi ƙasa daga 70 zuwa 90, za mu kamo ɗan Abdulwahab zane mai jike shi. Idan ya yo ƙasa daga 50 haka zuwa 70, za mu kamo su Jabar Gadon Ƙaya, su Gafiyar Rijiyar Lemo, su waye, su za mu dinga zanewa. Su za mu dinga zanewa. Eh, za mu auna laifin da aka yi mana, za mu auna wanda barde za mu ɗauko. Yawwa, mun daina yin shirin. Mun fa iya maganan nan fa. Mun fa iya ta fa. To shi kenan, aka maka Allah, to saƙon ƙarshe. Akwai wani wanda ya magana a ƙarshe, ko kake su, ko waye, shi wannan, wayyo Allah. Akwai abin da ya sa ba zan jiran masa ba. Babansa ya yi aiki tare da babana a College of Quran Studies, kuma sun yi zaman mutunci. Kuma har yanzu khalifan gidansu mutumin mahaifina ne, za su haɗu a gaisa zaman mutunci. Amma shi dai da babansa ya san haka zai zama, da ba zai auri uwarsa ba. Babansa da ya san haka zai zama, uwar ma ba zai aure ta ba, don ya san bala'i za ta kawo masa, ba zai aure ta ba. Har ya mutu ba kadiri ne uba. To wa'innan abubuwan guda biyu ba zan taɓa shi ba. Amma dai lallai da babansa ya san haka zai zama, ba zai auri uwarsa ba, da kuma ya aure ta azalo zai dinga yi. Allah ba zai riƙe ciki ta haifo shi ba. Shi wannan a ƙyale shi shikenan. To ‘yan uwa, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. 10 saura, ga sauran masu muhadara ba su zo ba, amma dai insha Allah abin da aka ɗan ji daga ‘yan uwa, to da shi da wannan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jagora. Wa in uttum, wa in uttum, wa in uttum udna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.